Bismillahir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Na'am. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Litinin 13 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya dace da 13 har yanzu ga watan Januwari kanun na biyu, shekara 2025 miladiya. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu damar haɗuwa wannan masallaci namu na Uthman bin Fodio domin gabatar da muhadara mai taken Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da mashru'iyyar sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da jin wannan unwani, za a fahimci cewa muhadarar mu za ta yi magana ne game da wasu daga cikin bidiyoyin 'yan bidi'an da ake kira ƙalaƙato ko ake kira masu inkarin sunna. A iya sani na, waɗannan 'yan bidi'a ƙalaƙato su ne kaɗai suke inkarin sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Su ne shaidan ya shiga ƙwaƙwalwarsu ya suranta musu cewa Annabi tun lokacin da aka aiko shi, aka ba shi manzanci, ya idda manzancin nan cikin shekara 23, ƙur'ani kawai yake karantawa. Saboda haka baya wata magana kan abin da ya shafi addini, sai dai kawai aka zo a karanta Alƙur'ani, kowa ya tashi, ba wata dai, ba wani magana. Ina gani haka shaidan ya suranta musu a kwakwalinsu. Wa illa muna da 'yan bidi'a tsofi da sabbi daban-daban, amma babu wanda suke inkarin cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam baya maganganu domin ƙarin bayani kan hukunce-hukunce da suka zo cikin Alkur'ani mai girma, ko bayani kan faɗaɗa hukunce-hukuncen, ko tarnaƙe wasu hukunce-hukunce, ko ƙarfafa wasu hukunce-hukunce. Duk 'yan bidi'an da na sani, musamman manya-manyan irin su Shi'a, irin su Khawarij, kowanne ne ya yadda Annabi na da sunna. Khawarij, masabar Khawarij rayayya a yanzu, masabar Ibadiyya wacce take a ƙasar Oman, kaje ga littafansu suna amfani da hadisai irin nasu wanda suka ruwaito. Shi'a, sawa'un Zaidiyya ko Rafida, su ma suna da hadisai. Rafidawa Isna Ashiriya suna da littafin hadisansu manya-manya guda huɗu: suna da Alkafi, suna da Tazibul Ahkam, suna da Al-Istibsar, suna da Man La Yahduruhu Al-Faqih. Waɗannan littafai guda huɗu suna littafansu na hadisi, kuma sun ƙunshi hadisai irin nasu dubbai da yawa. Ni dai ban san wasu 'yan bidi'a ba kifaffu wanda shaidan ya suranta musu cewa Annabi tun cikin shekaru 23 ɗin nan shi bai da wata magana tasa da zai faɗa, magana da ta shafi hukunci, kamar da na yi bayani ɗazu, da za a haddace, da za a riƙe, da za a ruwaito, sai waɗannan mutane da ake kira ɗan ƙalaƙato ko ake kira masu inkarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko masu inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su waɗannan mutane, a game da abin da ya shafi ƙasarmu Najeriya, a iya sani na, har dai zuwa yanzu, ni a iya sani na, yan bidiyar ƙalaƙato a Najeriya sun kasu ne zuwa kashi biyu. Kashi biyun nan kuma kowanne ne na kafirta ɗaya ɓangaren. Ɓangarori ne biyu.
Kuma kusan kowane ɓangare kafuri ne a wurin ɗaya ɓangaren. Kaga kenan tun ba a je ko ina ba. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa abin gayya ce, kasuwa ce ta shiririta da rashin sanin inda aka fuskanta. Kashin farko su ne waɗanda ɗaya ɓangaren ke kira ‘yan sallar raka'a, haka ɗaya ɓangaren ke kiransu. So waɗannan ‘yan ɓangaren sallar raka'a mutane biyu ne suka fi shahara cikin wannan ɓangare, ake musu gani kamar su suke jagorantar wato wannan hayaniya. Waɗannan mutane kuwa su ne Usman Ɗangungu Ibbi, ɗan jihar mu nan Taraba, mazaunin Kaduna, da kuma Yahaya Ibrahim Masussuka. Su waɗannan da ake da ɗaya ɓangaren ke kiransu ‘yan sallar raka'a, sun yadda ko suna yin raka'o'in sallah irin na sauran musulmin duniya. Wato suna sallatar raka'o'i 17 a cikin sa'o'i 24. Suna azahar raka'a huɗu, suna la'asar raka'a huɗu, suna isha'i raka'a huɗu, suna magariba raka'a uku, sannan suna asuba raka'a biyu. Dole ne a tambaye su hujja idan mutane za su yi mamaki, musamman matan da su ba su yi imani da kowane littafi ba, ba su yi imani da littafin Buhari ko Muslim, duk wani dai littafi na duk wani abu na maganar hadisi ba su yi imani da shi ba. Dole a tambaye su hujjarsu. To in an tambaye shi hujjarsu, abin da suke cewa hujjarsu ita ce ayan nan ta Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi alaramma.
كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Ina jin dai kowa ai ya ji ayar, kuma dai ina jin ba maganar raka'a 17 a nan. Babu kuma maganar azhar raka'a huɗu ko la'asar raka'a huɗu. To amma dai mutum ya ɗaukan makansa ɗirkaniya, ba wani abin da ba za a ji daga gare shi ba, ko ba za a gani daga gare shi ba. Sun ce Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa akwai koyi mai kyau gare ku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma duk wani wanda yake kwaɗayin Allah, yake kwaɗayin gamuwa da Allah kuma ya kukuta, da kuma kwaɗayin wato shiga ranar ƙarshe ko gamuwa da ranar ƙarshe, kuma ya zama ta ambaci Allah da yawa kamar yadda ake fassara ayar kowane lokaci. To sun ce su dai suna gani kenan tun a zamanin annabi haka ake yi, kuma ana ta yi, ana ta yi, haka aka gada har ya iso yanzu. To amma aka gada ina, daga wani littafi? Kuma za a gansu babban sifarsu shine kowa haɓarsa a aske kamar wata karuwa, kowa haka za ka gan shi. In ka dubi fiskar Usman ɗan Gungu, gashi ya kai shekara wajen 70 ko da wani abu, yadda ka san fiskar karuwa haka za ka tarar da fiskar kalkal kalkal. Haka shi ma wannan masussukan dukansu ma dai haka suke, duk ɓangarorin. Wannan yana daga cikin babban sifarsu, aske gemu. Ta sai kuma kashi na biyu. Kashi na biyu, su waɗannan gaba ɗaya ba sa yin sallah irin wacce musulmin duniya ke yi, domin su sun ce dama can ma'anar sallah da larabci shine addu'a. Saboda haka Wato su mai sallah a cikinsu, idan mutum zai yi sallah kenan, dama haramun ne ka tsaya ka ce za ka karanta Alkur'ani ko Fatiha ko wata sura. In kai haka za ka ma iya kafurta. Wanda zai yi sallah a cikinsu yakan tsaya ne ya fuskanci alƙibla. In ya fuskanci alƙibla, sannan ya yi addu'ar da duk ya ga daman yi. Misali, Allah, ina son in sai mashin, ina son in sai mota, ina son in sai gida. Da Allah ka bani lafiya, bani da lafiya, Allah ka bani abinci, Allah ka mini kaza. Kuma ko da wani harshe, maganar dai ka karanta Alƙur'ani, Fatiha ko sura, to wannan yana iya fidda kai daga musuluncin ma. Idan ya yi wannan addu'ar yana fuskantar alƙibla yana tsaye, to daga nan kuma sai ya tsuguna. Ai kun san ma'anar tsuguno ko? Wani zama na musamman amma a ƙasa. In ya zauna ya tsugunan shine ruku'i kenan a wurinsu. Idan mutum ya tsuguna to sai ya yi sujuda. Ba wani abin da zai karanta, ba wani abin da zai ce. In ya tashi daga sujuda to shikenan ya gama sallah, sallah ta ƙare kenan. Kun fahimci sallah? Wannan shine kashi na biyu. Shi wannan kashi wane ne shugabansu? Shugabansu wani lauya ne, ana kiransa Barista Sare Idris Bello, a garin Kano yake. Lauya ne mai tafiya, mai shiga kotuna, yana shari'o'i da sauransu. Shi ne shugabansu. To su waɗannan su suna ganin su ɗan gungu da su masussuka mushrikai ne, haka ma suke kiransu. Suna kiransu masu sallar raka'a mushrikai. Domin sallah da suke yi babu ita Alƙur'ani, su sallarsu ita ce za a iya fahimta daga Alƙur'ani. In za ka yi ta ka fuskanci alƙibla, ka yi addu'a, daga nan sai ka zauna, ka yi sujjada, sallah ta ƙare kenan, an gama. To waɗannan su ne ‘yan ƙalaƙato na wannan lokaci. To, kun san mu al'ummar musulmin duniya kenan, mu ma raka'o'i 10 nawa muke yi? 17. Muna isha raka'a 4, asuba raka'a 2, an samu nawa? 6. Azahar raka'a 4, an samu nawa? 10. La'asar raka'a 4, an samu 14. Magariba raka'a 3, an samu nawa? 17. Mu ma haka muke yi. Amma mu mun dogara ne da wahayin da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na sunna. Domin wahayin da ake wa Annabi kashi biyu ne, akwai wahayi na Alkur'ani, akwai wahayi na hadisi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisan da muka dogara da su. Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa ya ruwaito hadisi na 350, da Imam Muslim cikin sahihinsa hadisi na 685 daga Nana Aisha Ummul Mu'minin, Allah ya kara mata yarda, ta ce faradallahu salata hina faradaha. Allah madaukakin sarki ya farlanta sallah a lokacin da ya farlanta sallah din raka'ataini. Ya farlanta sallah a matsayin raka'a bibbiyu bibbiyu kawai ake yi, raka'ataini raka'ataini fil hadari was safari, a halin tafiya, a halin zaman gida da kuma halin tafiya, duka raka'a biyu biyu ake yi. Haka aka yi zaman Makka har aka gama shekara 13 a Makka. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, fa uqirrat salatu safari, sai aka tabbatar da sallar tafiya kamar yadda take. Ma'ana raka'a biyu ɗin nan salloli huɗu ake musu raka'a biyu tun a Makka.
Amma magariba ita raka'a uku ce tun a Makka. Da aka dawo Madina, to sai aka ci gaba da yin raka'a bibbiyun in a halin tafiya ne. Matafiyi zai yi abin da ake kiransa takaita sallah. Zai sallaci azhar raka'a biyu, zai sallaci la'asar raka'a biyu, zai sallaci isha'i raka'a biyu, magariba raka'a uku take, kamar yadda take a Makka haka take a Madina. Asuba raka'a biyu ce, ita ma babu canji. Shine ma na fa uqirrat salatu safari, aka tabbatar da sallar tafiya, wazida fi salatil hadari, sannan aka yi ƙari a sallar zaman gida. Ƙari ya shafi salloli uku, azahar da la'asar da isha'i kawai. Imamu Tahawi ya ruwaito cikin littafin hadisinsa Sharhu Ma'anil Athar, hadisi na 4260, da Imamul Baihaqi cikin littafinsa As-Sunanul Kubra, hadisi na 1698, da isnadi sahihi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce, inna awwala ma furidatis salatu raka'atayn. A farkon fari da aka farabta sallah raka'a biyu aka farabta. Kada ku manta, raka'a biyu aka farabta ga salloli huɗu, asuba, azhar, la'asar, isha'i. Amma magariba raka'a uku ce, kamar yadda hadisi nan gaba zai nuna mana. Falamma qadima nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam almadina, lokacin da manzon Allah ko annabin Allah ya yi hijira zuwa Madina, watma'anna, kuma ya samu nutsuwa, zada raka'ataini ghayral maghribi, sai ya ƙara raka'a biyu da umarnin Allah kenan, da wahayin Allah. Tunda annabi ai in ba ku manta ba, yana daga cikin sifofinsa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
ولا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Na'am. Na'am, saboda haka yayi arama.
علمه شديد القوى.
Hasbuk. Saboda haka da aka ce za da raka'ataini ɗin nan, ya ƙara raka'a biyu ɗin nan, ai ya ƙara da umarnin Allah. Ya ƙara raka'a biyu akan azahar ko cikin azahar da la'asar da isha'i, ghairal maghribi, banda magariba. Kuma ko da ba a ce banda asuba ba, tabbas banda asuba, saboda hadisin da muka karanta ɗazu. Magariba li annaha witrun, domin ita dama raka'a uku ce, mara ce, raka'a uku ce tun tashin farko, haka aka wajabta ta raka'a uku tun a Makka. Wa salatul ghadati, haka nan ba ƙari a sallar safiya, sallar asuba, li tuli qira'atiha, saboda irin tsawaita karatu da ake lokacin yinta. Saboda haka shari'a ta ci gaba da wato tabarta ta ci gaba da kasancewa raka'a biyu. Qalat, Nana Aisha tace, wa kana idza safara, ya kasance idan yayi tafiya, shi manzon Allah kenan, salla salatahu al-ula, sai yayi sallah irin sallarsa ta farkon nan da yake yi tun a Makka. Ma'ana ya sallaci asuba raka'a biyu, azhar raka'a biyu, magarib la'asar raka'a biyu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a biyu. Warawa Ibn Khuzaima fi sahihihi, Ibn Khuzaima ya rawaito cikin sahihinsa hadisi na 305, ana Aisha ta kala, daga Nana Aisha da ita ce, fardu salati safari wal hadari raka'ataini raka'ataini. Asalin lamari wato wajibcin sallar tafiya da kuma sallar zaman gida raka'a bibbiyu ne, raka'a bibbiyu ne a cikin salloli huɗu. Amma magariba me raka'a uku ce. Falamma aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, lokacin da annabi ya dawo Madina, ya riki Madina mazauni, zida, sai aka yi ƙari.
Aka yi ƙarin nan, wane ne ya ƙarin? Allah ne ya ƙari da umarnin Allah. Annabi kuma ya bayyana wa mutane, shi ma kuma ya yi a aikace. Zida fi salatil hadari, sai aka yi ƙari a sallar zaman gida. Aka yi ƙarin raka'ata ne, raka'ata ne, raka'a bibbiyu, raka'a bibbiyu, ba cikin kowace sallah, cikin salloli nawa? Salloli uku. Wa turikat salatul fajri, amma sai aka bar sallar asuba, ita tana nan kamar yadda take raka'a biyu, lidulil qira'ati, saboda tsawaita karatu da ake cikinta. Wa salatul maghribi, haka nan ma aka bar magariba yadda take, li'annaha witrun nahari, domin dama ita ce witirin ƙarshen yini, dama raka'a uku ce tun tashin farko. Warawa Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi a cikin sunan ɗinsa, hadisi na 1448 da isnadi sahihi, an Abi Bakra, daga sahabi Abu Bakra, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi khawfin adh-dhuhra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a lokacin yaƙi, ya sallaci azhar. Fasaffa ba'dhum khalfahu, sashin mayaka sahabbai suka yi sahu bayansa, ma'ana yayi limanci. Sashin mayaka sahabbai suka yi sahu a bayansa. Wa ba'dhum bi idha'il aduwi, sashin su kuma suka yi sahu suna fuskantar makiya kasu aukawa annabi da sahabban da yake sallah tare da su. Fa salla bihim raka'ataini, annabi sai ya sallaci raka'a biyu da waɗannan. Thumma sallama, daga nan sai ya sallame. Su ma waɗannan ko da ba a ce sun sallame ba, amma su ma sallamewa suka yi. Saboda haka fanɗalaƙa alladhina sallau ma'ahu, waɗannan da suka yi sallah tare da shi sai suka tafi, ma'ana kenan su ma sun yi sallama. Fawaqafu mawqifa ashabihim, suka tafi suka je suka tsaya matsayar waɗancan da suke fuskantar mayaka makiya. Thumma jaa ulaika, sannan su waɗannan wanda da ba su yi sallah tare da annabi ba, suna kare annabi da sauran sahabbai da yake sallah tare da su, su kuma sai suka zo. Fa sallau khalfahu, aka sake sabuwar sallah. Saboda haka suka yi iqaba, suka yi niyya, suka bi shi, suka yi sallah bayansa. Fa salla bihim raka'atayn, su ma ya musu sallah raka'a biyu. Fa sallama, summa sallama, sannan ya sallame. Anan ba a ce sun sallame ba, amma tabbas sun sallame. Haka magana shari'a take, saboda akwai gwaninta a ciki. Wani abin ba sai komi an gaya maka ba, tun in akwai buƙatar wato a tsororta ɗan mintoci 2, tun da za a gane bayanin, to ba sai an yi tsaya kuma ana ta maimaita bayani ba, sai a yi wani abu kuma a cikin mintoci 2 da suka rage. Saboda haka fakana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama arba'an. Da wannan kenan annabi shi ya sallaci raka'a nawa? Raka'a huɗu. Yayi biyu da kashi na farko, yayi biyu da kashi na biyu. Wali ashabi raka'ataini raka'ataini, su kuma sahabbansa kowanne ne su nawa yayi? Raka'a bibbiyu, raka'a bibbiyu kawai yayi. Abu Dawud ya ce wa bidhalika kana yufti al-Hasan, wannan ita ce fatawar da Hasan al-Basri yake yi. Kala Abu Dawud, mai ruwayar dai Sunani Abi Dawud ya ce wa kadhalika fil maghribi, haka nan da aka zo sallan magariba haka annabi yayi sallah, ga yadda annabi ya sallaci magariba da sahabbansa mayaka. Wa kadhalika fil maghribi, haka nan magariba yakunu lil imami sittu raka'atin, liman zai zamanto ya sallaci raka'a huɗu, raka'a shida, zai sallaci raka'a uku tare da group din farko, ya sallame, su ma su sallame, su je su ɗauki makamai su ci gaba da abin nan fuskantar abokan gaba. Walil qaumi thalathun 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 thalathun, So kuma sauran jama'a ko sahabbansa kowanne ne zai sallaci raka uku uku, tunda ita magariba ba kasuru a cikinta. Kala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce, wa kadhalika rawahu Yahya ibn Abi Kathir. Bayanin nan da na yi haka Yahya ibn Abi Kathir ya ruwaito shi, ya ruwaito wannan bayani nawa an Abi Salama, daga Abu Salama, an Jabirin, daga sahabi Jabirin Abdullah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma shi kaɗai ba, wa kadhalika qala Sulaiman al-Yashkuri, haka nan ma babban malamin hadisi Sulaiman al-Yashkuri shi ma ya ruwaito an Jabirin, ai daga sahabi Jabir ibn Abdullah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan mu al'ummar musulmin duniya tun shekaru 1400 da wani abu da suka wuce zuwa yanzu, magariba da muke raka'a uku muna da hujja daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kame kame muke yi ba. Isha'i da muke raka'a huɗu a zaman gida muna da hujja, ba kame kame ba. Asuba da muke raka'a biyu muna da hujja daga ingantattun hadisai. Haka azhar da muke raka'a huɗu, haka la'asar da muke raka'a huɗu. A lokacin tafiya, magariba da muke raka'a uku a halin tafiya muna da hujja daga ingantaccen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka raka'a biyu da muke a isha'i, haka raka'a biyu da muke asuba muna da hujja. Haka raka'a biyu da za mu yi da muke a azhar muna da hujja. Haka la'asar muna da hujja daga hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da muka karanta su, muna fata kuma a riƙe su da kyau. Idan mun fahimci wannan la'ananniyar bidi'a ta Kala Kato, bidi'ar gafalallun jahilai ko kuma gafalallun mulhidai, babban ginshikinta shine inkarin sunna, babu hadisi ne. Su aurensu ba hadisi, ƙur'ani ne kawai. Saboda haka su shaidan ya cusa musu cikin ƙwaƙwalwarsu. Duk annabi, kamar yadda na ce ɗazu, ya gama rayuwarsa baya karanta ƙur'ani kawai yake, ba wani bayani wanda zai amfani da za a rubuta. Kuma su inda wasu ƴan masu hankali hankali ne, ai su ma sai su kwatanta. Saboda haka in ka tara mutane shikenan sai a karanta Fatiha: Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ba za mu hana ka ba ka fassara, kai fassara, godiya ta tabbata ga Allah, har dai ka kai ƙarshe, kuma shikenan sai shiru. Amma kuma ba sa haka. Su kam sun abin da suka haramta wa annabin nan, su sun halatta wa kansu. Bayanai za su yi ta yi, su shiga nan, su kamo nan, su kamo nan, wai domin a gane maganar Allah. Amma sun haramta wa shi annabi ya yi ƙarin bayani kan maganar Allah Maɗaukakin sarki. Kaji wani ikon Allah, kaji dai. To, mu yanzu za mu tabbatar da cewa hadisi hujja ne, kuma Alƙur'ani ya ambaci hadisi. Kuma aka fahimci wannan, Kala Kato ya mutu kenan a hujjance. Amma kuma su ci gaba da ilhadi su, wannan ai wani abu ne daban. Akwai abin da karin magana da Larabawa suke faɗa idan suna son su bayyanar da mai inadi wanda zai san gaskiya kuma ya ce ba zai bi gaskiyar ba, duk abin da ya tafasa ya ƙone. Wato anzatun wa in tarat. Mutane biyu ne suna tafiya, suna tafiya, sai suka hangi wasu tsuntsaye biyu can nesa da su.
Ɗaya ce ga wasu abubuwa, Allah ina kamar ko ƴan tumaki ne haka, kamar ƴar akuya ce. Ɗaya kuma ya ce, ai ina ga kamar tsuntsaye ne, ai tsuntsu ne. A ya ce kar ƴar akuya ce. Wani ya ce a tsuntsu ne. Suna zuwa, suna zuwa, sai tsuntsuwa ce sai ta tashi. Sai ɗaya ce to ba na gaya maka ba tsuntsuwa ce. Ya ce to ni dai akuya ce. Ko da ya ce ko ta tashi, ya ce eh ko ta tashi, ni dai akuya ce a wurina. To kuma kaga dan uwan ba yadda zai da shi, shi to shi kenan za a tafi haka. An zatun wa in darat. Saboda haka ginshikin addinin masu bid'ar Kala Kato shine inkarin ambaton hadisin manzon Allah mai tsira da amincin Allah a cikin Alkur'ani mai girma. Haka suka riya, ko dai saboda tsananin jahilcinsu, ko kuwa saboda tsananin ilhadinsu. Ilhadi shine yin ganganci domin ɓata abu, ko da ka san kyawunsa. Domin abin da ƴan ƙalaƙato suke wa sunnar manzo Allah shine abin da sauran mulhidai suke wa Alƙur'ani. In ka dubi littafin mulhidai haka za su sa Alƙur'ani a gaba su ce tatsuniyoyi ne, su ce wasu maganganu ne ƴan ta'adda masu kaza masu wane ne, abu ne maganganu ne da ke karo da juna. Su ma wa'annan ƴan ƙalaƙato aikinsu kenan haka, su dubi hadisai su ɗauki wannan shufa su ce wannan ya warware wannan addinin kenan, ba su da wani abu in ban da wannan. Kaga sallah dai sun riga sun huta da yin sallah kam, na ga muku ayi abin nan. Kuma su wa'annan masu wannan sallah ta rashin sallah din, a tsaya kawai a fuskanci alƙibla a yi addu'a, haramun ne a karanta alƙur'ani. So suka ce lokacin karatun alƙur'ani cikin dare ne, wa minan laili, can suratul muzammil. Nan za ka ware ko kashi ɗaya cikin dare, ko kashi uku, kashi ɗaya cikin biyu na dare, ko kashi ɗaya cikin uku na dare, ko fiye da kashi ɗaya cikin biyu na dare, ka yi ta karatun alƙur'ani. To wannan ibadar lokacin karatun ƙur'ani kenan. Amma ka yadda cikin sallah ka karanta alƙur'ani, to kana iya kafurta, domin ba wurin karatun alƙur'ani ba ne. Fuskantar alƙibla za a yi, a yi addu'a, Allah ka bani abinci, Allah ka bani ruwan sha, Allah ka bani sutura, Allah ka bani zama lafiya, da Hausa ko da Larabci ko da Ingilishi ko da Yarbanci ko da Mume ko da menene. Daga nan sai ka tsuguna, sa'an nan ka yi sujada, sujada ɗaya, shikenan an gama sallah. To, wannan ginshiki na addini nasu na inkarin cewa babu hadisi, babu hadisi, maganan hadisi a Alƙur'ani. Annabi dama bai zo da hadisi ba, Alƙur'ani ne kawai. To, alhamdulillahi, shi dai Alƙur'ani mai girma ya ƙaryata waɗannan lalatattun 'yan bid'ar. A inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin suratul Tahrim aya ta 3, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Yawwa, haditha. Ƙarasa?
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Na'am.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
To, ai dai kun ji haditha, mahallu shahid ɗin kenan. Abinda Allah ya fassaran abin da Allah ya faɗa a nan shine, ka tuna yayin da annabi ya sirranta wani hadisi, hadithan, wani hadisi. Ka tuna lokacin da annabi ya sirranta wani hadisi zuwa ga sashin matansa. Sannan a yayin da ta bayar da labarinsa kuma Allah ya bayyana masa shi, sai ya sanar da sashinsa ya kuma kawar da kai daga sashi.
A lokacin da ya bata labarinsa sai ta ce, wane ne ya baka labarin wannan? Sai ya ce, masani kuma ƙwararre. Nabba'ani al-alimul khabir. Mahallu shahid dai kun ji da ke duk duniya. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. A lokacin da annabi sallallahu alaihi tuna ka ambata a lokacin da annabi ya sirranta wani hadisi, haditha nakira, wani hadisi. To jan Kala Kato, muna nan muna jiran ku mu ji amsa. To amma ya hadisin yake? Su jan Kala Kato dai ba su kawo hadisin ba. Amma mu masu imani da wahayin sunna, in muka koma Buhari ga hadisin, ka koma Muslim ga hadisin, za ga hadisin cikakke, za ga duk maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Saboda haka duk wanda ke son sanin wannan hadisi da manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya sirranta wani sashi na matayensa, sai yayi maza maza ya koma cikin littattafan hadisi irin su Sahihul Bukhari, irin Sahihu Muslim da makamantansu. Ta idan wani gafalallen ɗan Kala Kato, idan wani ɗan bid'ar jahilcin Kala Kato ya ce, ai Alƙur'ani ya haramta yin imani da wani hadisi koma bayan shi Alƙur'ani mai girma, a inda Allah ya ce cikin Suratul Araf aya ta 185, fa bi ayyi hadithin ba'dahu
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Da wani hadisi ne kuma za ku yi imani da shi bayansa? Sannan ya ce cikin Suratul Mursalat aya ta 50, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Da wani hadisi ne kuma bayansa za ku yi imani da shi? Sannan ya sake cewa cikin Suratul Jasiyat aya ta 6, fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Da wani hadisi ne kuma bayan Allah da ayoyinsa za su riƙa yin imani? Idan wani gafalallen ɗan Kala Kato ya ambato waɗannan hadisai, ga amsan da za a bashi. Sai a ce farko dai ya kamata a san cewa sashin Alƙur'ani baya yin karo da sashinsa. Hakanan sashin Alƙur'ani baya ƙaryata sashinsa. Ba ma Alƙur'ani ba, duk maganar mai hankali to sashinta ba zai ƙaryata sashi ba, ballantana kuma maganar Allah. Sai dai in jahili ne bai gane karatun ba, shi kuwa jahili dama can Allah Maɗaukaki ya ce game da shi, fas'alu ahla dhikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Saboda haka abin da zai yi kenan, ba zai tsaya ya ta maganganu da bai da hujja a kansu ba. Allah ya ce ga wanda bai sani ba, fas'alu ahla dhikri, ku tambayi ma'abuta sani, in kuntum, in kun kasance, la ta'lamuna, ku ba ku sani ba ko ba ku sani. Anan idan jahilin ya yi tambaya sai a ce da shi, ai ma'anar wannan, wato da Allah ya ce fa bai hadisin ba da yu'minun, da Allah ya ce a cikin Suratul Araf da Mursalat fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun, yana nufi ne, Allah na nufin wani hadisi ne za ku yi imani da shi bayan wahayin Allah ga manzonsa. Ba da hudin nan bayan wahayin Allah ga manzonsa, bayan wahayin Allah. Shi kuwa wahayin Allah zuwa ga manzonsa ya kasu ne kashi biyu. Akwai wahayin Alkur'ani mai girma wanda ke da sunaye daban-daban kamar su Alkur'an sunansa ne, Alfurqan sunansa ne, alkitab sunansa ne, wa ghairu zalika, da wani wannan. Har ma alhadith duka ana kiran alqur'ani, yana daga cikin sunayen alqur'ani, azzikr da sauransu. Da kuma wahayin hadisi mai daraja, shi ma wanda yake da sunaye daban-daban, daga cikinsu akwai as-sunna, akwai al-hikma, akwai al-hadith da sauransu. Hadisi ya inganta a cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4604, da Musnad Imam Ahmad, hadisi na 17174, da Sahih na Ibn Hibban, hadisi na 12, da At-Tabarani cikin Al-Mujamul Kabir, hadisi na 670, da isnadi sahihi daga sahabi Al-Miqdam bin Ma'di Karib, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce: ala, ku saurara, inni, lalle ni, utitul qur'ana, an bani alqur'ani, ba shi kaɗai ba, wa mithlahu, da kwatankwacinsa. An ba ku saurara, an bani alqur'ani, an bani kwatankwacin alqur'ani, ma'ahu, tare da shi alqur'ani. Wato wahayi biyu aka mini ne, akwai wahayin alqur'ani, akwai me? Akwai wahayin kwatankwacin alqur'ani, shine sunna ko hadisi ko hikma. Ala, ku saurara, inji annabi, yushiku rajulun shaba'an, ana dabda a tarar ko yana kusa a samu wani mutum da ya ci ya ƙoshi, ala arikati, yana zanne akan kujerarsa, ya ƙule riƙa cewa: alaikum bi hadha alquran, ku yi riko da wannan alqur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu, abin da kuka tarar da abu na halal a cikinsa to kuma da shi halal, wama wajadtum fihi min haramin faharrimu, abin da kuma kuka samu na haram a cikinsa to ku haramta shi. Ala, ku saurara, la yahillu lakum lahmul himari ahli, naman jakin gida ba halatta gare ku, ko da ku ba ku tarar da wannan cikin alkur'ani ba, in ji annabi. Wala kullu dhinabin min as-sabu, hakanan dukkan wata dabba mai fiƙa, mai haƙora da take farauta da su, irin su zaki, irin su damisa, irin su kerkeci, sai abin da aka istisna'i sakaman kura. Kuran nan ne da ake wasa da ita, inda mutum zai ji ba zai kyama ba, aka yanka aka abin nan ba laifi, ko ya farautanta yana iya ci. Sunna ta inganta da wannan. An fahimta? Amma ban da irin su dila. Wala luqtatu mu'ahidin, hakanan baya halatta wani wanda ya shigo ƙasar musulmai, daular musulmai, daga daular kafurai, kuma aka amince masa aka bashi visa, ya zo wani kayansa ya faɗi, sa'an nan wani musulmi ya ɗauka ya ce abin ya zama to halal gare shi. Wannan ba zai zama halal ba har abada. Shine ma'ana wala luqtatu mu'ahidin illa an yastaghni anha sahibuha, sai dai in shi mai kayan ne ko mai abin ne bayan ya faɗi ya ce wa wanda ya ɗaukan, na bar maka, na baka. Kuna jin waɗannan dokoki? Sannan wa man nazala bi qaumin, wanda yake bako ne ya shigo gari ko ya zo anguwa ya sauka gidan wasu ko garin wasu, fa alaihim an yaqru, wajibi ne akan su su karɓi bakoncinsa, su bashi inda zai zauna zai kwana, su kawo masa abinci. Hadisi ya inganta, bako irin wannan in ya zo a ranar farko a yi ƙoƙari a canja miya, a yi miya mai ɗan daɗi-daɗi, ɗan miyan kaza ko wani abu haka. Kashe gari ana iya komawa normal, abinda aka saba ci a ci. Kwana na uku ana iya komawa normal. Kwana na huɗu in bako bai tafi ba, za a ce to mu mun riga mun baka haƙƙinka. In kana da kuɗin sayan abinci da ko yin tuwo da sauransu, sai ka abin nan kuma. An fahimta?
Amma ranar farko da ya zo, wajibi ne a bashi abinci. Annabi ya ce, fa in lam yaqruhu, idan su masu karɓan baƙuncin nasa ba su ba su abinci ba, falahu an yuqibahum bimithli qira, yana da dama ya ɗauka daga abincinsu ya ci gurgudun abin da zai ice shi, ko da ba su yadda ba. To wannan da ya san yana da ƙarfi sosai, don abun yana bukatan in wanda ba san doka ba, kaga za su mai da shi ɓarawo kuma a samu matsala. Amma dai in malami ne sai ya ja musu wannan hadisi: na zo baƙo ne gashi kuma dai ina jin yunwa, ba ku bani komai ba, kuma ina kuna ɗan abin da, saboda haka mai tuya masa ɗin nan zan je dan ci abin da zan iya ɗan riƙe abin nan nawa da shi. Don ya ci bai zunubi ba wurin Ubangiji. Ko ne kuka saba Ubangiji da kuka kasa ciyar da shi na wayannan ƴan kwanaki guda uku da aka ambata. Kun saurari wannan hadisi? To muna nan fa kan maganar hujjar da jahilansu suke kafawa, fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Ku biyo mu. Kuma abin da yake ƙara tabbatar da cewa sunnar Manzon Allah mai tsira da amincin Allah wahayi ne daga Allah shine banda hadisin da kuka ji yanzu. Fadar Allah cikin Suratul Ahzab, aya ta 30 da nawa? Da 4, da Allah ya ce, "Wazkurna ma yutla fi buyutikunna."
ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا.
Kafin mu fassara wannan, ya kamata mu yi bayani, ina ga shi zai sa mutane su ƙara fahimta. A Suratul Tahrim Allah ya ce, "Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha." Wannan mashru'iyyar hadisi kenan. Kuma Suratul Tahrim sura ce madaniya, sura ce mai yar Madina. Wa'incan ayoyi kuma guda uku, wanda ɗaya na cikin Suratul Araf, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, ɗaya na cikin Suratul Mursalat, fa bi hadithin ba'dahu yu'minun, na uku na cikin Suratul Jasiyat, fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Duka waɗannan surori ‘yan Makka ne. An fahimta? An riga an yayin su Makka. Wannan ashe ya nuna kenan wancan hadisi da ake faɗa a Makka, fa bi ayyi hadisin, ba hadisin wahayi ba. An gane ko? Kun fahimci abin? Ina so a fahimci wannan nukɗa sosai. Fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minun, Suratu Mursalat makkiya ce, tun Makka ce aka faɗi wannan. Fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minun a Suratul Araf, Araf makkiya ce, ta sauka ne can zamanin Makka farko farko. Jasiyat, Jasiya ita ma ‘yar Makka ce. Wannan kuma wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, ita kuma me? ‘Yar Madina. Saboda haka abin da ya zo daga baya yana menene? Yana danne? Inda ma karo ne, ballantana ba karo tun asali, shi yasa dama ba karo. Shi yasa na gaya muku cewa ba'dahu ɗin nan ai ba'dal wahayi. Fa bi ayyi hadisin yu'minun, da wani hadisi za ku yi imani da shi bayan wahayin Alƙur'ani da wahayin sunna ko da wahayin hadisi? Da wani hadisi ne za ku yi imani da shi bayan wahayin Alƙur'ani da wahayin sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Wannan nukɗa idan kuka fahimce shi, ɗan Kala Kato ba inda zai yi numfashi. To, ga wasu ayoyi da suke nuna cewa sunna ita ma me? Alƙur'ani ya tabbatar da ita, banda hadisi ɓuro-ɓuro da muka ji a Suratul Tahrim. Allah yana yi wa matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azi kamar yadda siyaƙin ayoyin yake tabbatarwa, har ya kai ga inda yake cewa, "Wadhkurna, ku tuna, sannan ku yi aiki da ma yutla fi buyutikunna, Abinda ake karantawa a ɗakunanku, ya ku matan annabi. Wannan annabi ne mai karantawan fa, don ba wanda ke zuwa ɗakin matan annabi ya ce zai karanta musu wani abu. Wadhkurna, kutuna matan annabi, ma yutla, abinda ake karantawa, fi buyutikunna, cikin ɗakunanku ko gidajenku, min ayatillahi, na daga ayoyin Allah, abinda ake karantawa ake hurtawa na daga ayoyin Allah, wal hikmati, da abinda ake hurtawa na daga hikima. Al hikma anan ma'anarsa me? Hadisi. An fahimta? Za mu zo mu ba da amsa kan cewa ai akwai wasu kuma lafuza na hikima hikima da alkur'ani da cikin alkur'ani wanda ba hadisi suke nufi ba. Za mu ba da amsa kan wannan. Amma dai a nan alhikima na nufin me? Na nufin hadisi. Domin abubuwa ne guda biyu da ake karantawa. Ayatullahi ana karanta su, alhikma ana karanta su. Ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma, har zuwa ƙarshen aya, inna Allaha kana latifan khabira. Da kuma faɗar Allah cikin Suratun Nisa, aya ta 113, alarama, inda Allah ke cewa wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
Na'am.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Na'am. Aha. To, a Suratul Baqara kenan. Eh, karanta mana wannan.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Na'am. Na'am, shikenan yayi. Suratul Baqara kenan, aya ta 231. Allah ya ce wazkuru, kutuna, ni'matallahi alaikum, kutuna da ni'imar Allah akanku, ya ku mu'minai. Wama anzala alaikum, kutuna da abinda Allah ya saukar muku. Nan ne mahallin shahid. Mai Allah ya saukar muku? Kutuna da abinda Allah ya saukar muku min alkitabi. Alkitabi anan ana nufin alqur'ani, domin alkitab yana daga cikin sunayen alqur'ani. Akwai inda alkitab yake zuwa cikin alqur'ani, a wurare da dama ba alqur'ani ake nufi ba, amma kuma akwai inda yake zuwa da nufin da ma'anar alqur'ani, to wannan wuri yana daga ciki. Wal hikima, da kuma abin da aka saukar na daga hikima. Wannan shine menene al-hikima anan? Sunna, hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya'idukum bihi, yana muku wa'azi da shi. Ku tuna da abin da Allah ya saukar muku na daga alqur'ani da yake muku wa'azi da shi. Ku tuna daga abin da Allah ya saukar muku na sunnar annabi ko na hadisin annabi da yake muku wa'azi da shi. Ayan da Allah ya karanta da zuwa Suratul Nisa, aya ta 113, ita kuma tana cewa wa anzalallahu alaykal kitaba, kuma kai ya manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar maka da alkitaba. Nan ma abin da ake nufi da alkitaba, alquran. Allah ya saukar maka da alqur'ani, wal hikmata, kuma ya saukar maka da hadisi ko ya saukar maka da sunna. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, kuma ya koya maka ko ya sanar da kai abin da da ba kasance ka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, lalle falalar Allah ta kasance babba ce a gare wurinka akanka. A cikin Suratul Baqara Allah madaukakin sarki ya ce, aya ta 151, kama arsalna fikum rasulan minkum.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am. Hasbuk. Na'am. Allah ya ce kama arsalna fikum, kamar yadda muka saukar cikin ku, ma'ana muka saukar muku.
Kama arsalna fikum, kamar yadda muka aiko cikinku, rasulan, wani manzo, minkum, daga cikinku. Ga yadda manzon yake: yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu na Alqur'ani, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, wa yuallimukumul kitaba, yana koya muku alkitaba, ana nufin Alqur'ani, wal hikmata, yana koya muku alhikmata, ana nufin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu Allah madaukakin sarki ya ce ko a suratu Ali Imran, na'am, me Allah ya ce? Laqad manna Allahu, ko yau a suratu Ali Imran.
إن الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Na'am.
يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Hasbuk.
وإن كانوا
Na'am. Allah ya ce laqad manna Allahu, haqiqa Allah madaukakin sarki yayi baiwa alal mu'minina wa mu'minai, idh ba'asa fihim rasulan, a lokacin da ya aiko wani manzo cikin su, min anfusihim, manzon nan daga cikin su yake, kabilan su ne, sun san shi. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yuallimuhumul kitaba, yana koya musu alqur'ani, wal hikmata, yana kuma koya musu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce ma'anar hikima a nan. Ta ba sai mun karanta wannan ba don riga mun bayanin sa ɗazu da muke cewa fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minun, suratul Araf, fa bi ayyi hadisin ba'da yu'minun, suratul Mursalat, fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayati yu'minun, suratul Jasiyat. Duka waɗannan ayoyi ‘yan Makka ne, saboda haka ba za su ƙalubalanci ayar da aka saukar a Madina ba, dama za ta yi karo da su, sai a ce ta Madinan ta sauke su, balantana ma babu karo tun tashin farko. Iz asarra an-nabiyyu ila ba'di azwaji hadisan, wannan aya yar Madina ce, wannan sura yar Madina ce. Saboda haka wa'incan ayoyi da karo aka yi, to da sai a jingine su su zamanto mansukai, ayi amfani da wannan aya ta Madina, ballantana kuma babu karo. Mun ce ba da hudin nan ai ba da wahayin Qur'ani wa wahayi sunnati shi ake nufi, wa khalas. Ta kun ga wato a shari'a ko da so ɗaya ne aka ambaci abu, an shar'anta abu so ɗaya ba a maimaita shi ba, matuƙar dai naskinsa bai tabbata ba, to wannan ya zamanto shari'a har abada. Da abin da aka maimaita so 1000 da abin da aka maimaita so ɗaya, matuƙar dai babu naski, dukansu sunansu menene? Sunansu shari'a. An fahimci abin? Kuma shi malami kowane lokaci ba zai dubi wuri guda ba. A'a, shi yasa da mujtahidu dole sai in ya saba da Alkur'ani, ya zamanto yana ganin Alkur'ani ko ina, yana iya ganin ayoyin, ya san aya kaza, wuri kaza, hukunci kaza, saboda haka sai ya hada. Yanzu kamar yadda muka ce, fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun, fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun, fa bi ayi hadisin ba'da Allahi wa ayati yu'minun. Tunda ka san ayoyin, sannan kuma ka san ƴan Makka ne, sannan sai ka duba wancan hadisin, iz asarra nabi ila babi azwaji hadisan, kaga cewa dan Madina ne, automatically ka san yanzu ba karo da ya dama, wannan ka'ida ce. Amma wata ayar tana ana soke wata ayar da ita. Idan babu karo shikenan, in kuma akwai wani karo to shikenan, na biyun ya soke me? Ya soke na ƙarshe, shikenan.
Amma baka san wayannan ka'idojin ba, ka iya cewa to ai Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, kamar yadda su ƴan Kala Katon suke yi. Zaka ji su kowane lokaci sukan ce to ai wani hadisi kuma bayan Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, ko fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Yanzu misali nan ga wasu ayoyi da na ba da misali a Suratu Saba. Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا لمن آمن وعمل صالحا.
Illa man amana ko liman amana ne? Illa man amana wa amila salihan.
وعمل صالحا.
To ya isa ma haka. Mahallu shahid, illa man amana wa amila salihan. Allah ya ce wa ma amwalukum, dukiyoyinku ba su kasance ba, ba su kaɗai ba, wala auladukum, ‘ya'yanku ba su kasance ba, billati tuqarribukum indana zulfa, wato ba su da ƙarfin da za su iya kusantar da ku zuwa gare mu. Komi yawan dukiyarku, ko ku mallaki dukkan zinarin duniya, ku mallaki dukkan jiragen saman duniya da jiragen ƙasan duniya da komi ma, ku mallaki ‘ya'ya 100 ko fiye da haka, waɗannan su kaɗai haka zatinsu ba su isa su kusantar da ku zuwa gare ni ba, in ji Allah. Wanda zai samu kusanta zuwa gare ni shine man amana, wanda ya yi imani. A nan kaga Allah bai ce wanda ya yi imani da Allah ko ya yi imani da mai ba, da mala'iku da sauransu, bai kawo tafasil ba. Illa man amana wa amila salihan, nan muna maganan imani ne, sai wanda ya yi imani. Imanin nan ba a ce ko da Allah ko da wani abu ba. Kun ga nan imanin kawai aka ambata. Idan ka je Suratul Tauba, Allah madaukakin sarki yana cewa wa iza unzilat suratun an aminu billahi.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله.
An aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi.
وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
To, a wannan aya kuma Allah yana cewa wa iza unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura, a cikinta aka ce an aminu, ku yi imani billahi, da Allah. Nan kuma sai aka ce ku yi imani da Allah, ba ce ku yi imani da mala'iku da annabawa da littattafai da wane ne ba, da Allah kawai. Ba sai mun karanta wa jahidu ma'a rasulihi ba, ba maganan imani ne kawai nake so in ba ku misali. A Suratu Saba an ce sai wanda ya yi imani shine zai samu mai kusantar mu, amma dukiya da 'ya'ya ba za su kusantar da ku gare mu ba. Nan kuma aka ce idan aka saukar da aya aka ba da umarnin ku yi imani da Allah, ka kada ka ce a to ai imani da Allah kawai ya isa. La la la, dole ka dubi sauran ayoyin. Muna nan muna za mu je inda watakila za a lissafta imanin nan har zai kai har wajen sau biyar ko ma fiye da haka. Idan ka sake dawowa har yanzu Suratul Tauba ko kuma Suratul Hadid, inda Allah madaukakin sarki yake cewa aminu billahi wa rasulihi.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Hasbuk, hasbuk. Anan kuma kaga ana umurni ne da imani da Allah da manzonsa. Ayar mu ta farko maganan imani kawai, ba ma ambaci Allah ba. Aya ta biyu sai aka ambaci imani da Allah kawai, manzo bai shigo ba da sauransu. Ina son gwada maka cewa ba za ka riƙe aya ɗaya kawai ba, ba tare da ka san sauran ayoyin ba, ka ce kuma kai malami ne ko kai mujtahidi ne, za ka ba da fatawa ko za ka fidda hukunci, baka isa ba. Sai dai ka zama ɗan bindiga daɗi. Aminu billahi wa rasulihi. To, idan muka sake komawa Tauba, Allah na cewa innama ya'muru masajidallahi man amana billahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة.
Hasbuk, hasbuk. Anan kuma, nan kuma sai aka ambaci imani da abubuwa biyu.
Amma ba irin na ayar da ta gabata ba. Don ayar da ta gabata an ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzonsa. Nan kuma sai aka ce man amana billahi, ba a ce wa rasulihi ba, sai aka ce wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Imani na biyu, amma kuma me? Allah da ranar ƙarshe, manzo bai shigo ba. Yawwa. Idan ka koma Suratul Nisa, alaramma, Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب.
Na'am.
والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Hasbuk. Anan Allah na umarni da imani da abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi, ku yi imani da Allah, ɗaya kenan. Wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa, biyu kenan. Wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, ku yi imani da Alqur'ani, wato littafin da aka saka wa Annabi Muhammad, uku kenan. Sai aka ce wal kitabil ladhi anzala min qablu, ku yi imani da littattafai ko jinsin littattafan da aka saukar wa annabawa kafin zuwan Annabi Muhammad. Nan kuma ana umarni da nawa? Abubuwa guda huɗu. Idan ka koma Bakara, alaramma, Allah na cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Hasbuk. Hasbuk. Nan kuma sai Allah ya ambaci wajibcin abin da za a yi imani da su har guda nawa? Har guda biyar. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinna al-birra man amana billahi, ɗaya kenan, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, da mala'iku, uku kenan, wal kitabi, da jinsin littattafai su Alqur'ani da Attaura da Injil, wan nabiyyin, da nawa? Da kuma annabawa gaba ɗaya. To haka abin yake. Abin dai buƙata, abin nufi shine muna ƙara nanatawa, dole a tara ayoyin, sa'annan a dubi zamunansu, a dubi yadda suke, sannan kafin a fidda hukunci. Za mu ƙara maimaita wannan domin da kun fahimci wannan an gama da Kala Kato kenan. Tunda babban hujjarsu babu hadisi, don babu labarin hadisi Alkurani. Amma kuma yanzu gashi mun ji wa iz asarra annabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, mun samu shar'antuwar hadisi a cikin Suratul Tahrim. Sannan Suratul Tahrim sura ce ta baya baya, sura ce madaniya. Babu wata aya da za a ce ta gabata kuma za ta soke ta. Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, ba za ta soke ta ba, domin yar Makka ce. Fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun, ba za ta soke ta ba. A fahimci wannan da kyau. Ta mun kai minti nawa yanzu? Ai na ga ko nan muka tsaya, ai babu laifi ai. Na? Eh, kar a wahal da mutane. Yanzu ku riƙe wannan. An fahimta? A darasinmu na yau, muhadararmu ta farko, mun ji tarihin 'yan Kala Kato na Najeriya nan da shugabanninsu, da kasuwarsu kashi biyu, iya yadda muka sani da yadda muka bibiye su. An fahimta? Akwai 'yan sallar raka'a. Wanda ne 'yan sallar raka'a? Su Usman Dan Gungu dawa da Masussuka, su ne suke jagorancin abin. Su waɗannan ɗaya ɓangaren na kiransu mushrikan sallar raka'a, suna kiransu kafurai, domin su sun ɗauko sallarsu daga inda kafurai ko mushrikai, wato sauran musulmin duniya kenan, suka ɗauko sallarsu. Ɗaya firƙar fam, wa ke jagorantanta? Barista wa? Barista Sale Idris Bello. Su ne wanda ba sa sallah. Sunansu ai wannan ai ba sa sallah kenan ko? Ba sa sallah. Domin su a wurinsu sallah dama addu'a ce a lugar Larabci, kuma sun ba su yadda dama annabi shi annabi sun mai da shi kurma, shi dama Alkur'ani kawai ke karantawa. Su ne dai in sun karanta Alkur'ani za su yi wajen mintoci da yawa suna bayani, su wannan suna da wannan yanci, annabi amma bai da wannan yanci shi. Saboda haka su a wurinsu fuskantar alƙibla za ka yi, ka yi addu'a da kowane harshe, haramun ne ka karanta Alƙur'ani, Fatiha ko ma menene, ba maganan kama ruku'i. In ka gama wannan addu'a, tsugunawa za ka yi, ka zanna a ƙasa, daga nan sai ka sa goshinka a ƙasa. Sallah ta ƙare kenan har abada. An fahimta? Mun ce babban jikonsu shine kore hadisi, cewa babu hadisi Alƙur'ani. To mun kawo musu yau lafazin hadisi da mashru'iyyarsa. Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadisa. Kuma ba wanda zai soke wannan aya. Aya ce ta surar Madina. An fahimta? Duk wasu ayoyi da jahilansu suke karantawa, fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, duka yanzu mun riga mun fahimci wannan ruɗu ne sunansa. Domin wannan ayoyi ne na Makka asali dama, kuma babu wani karo a ciki. Da za a kaddara akwai karo, to shikenan, ayar Madina takan menene? Takan soke ayar Makka. An fahimci abin? Sannan kuma mun kawo ma hadisi, ayoyin Alkur'ani daga Suratul Ahzab, Suratul Baqara da Suratul Nisa da wasu abin nan surorin wanda suke tabbatar mana da cewa Allah ya saukar da hikima, ko ana karanta Alkur'ani ana karanta hikima, annabi na karanta Alkur'ani na karanta hikima, ma'ana na hurta Alkur'ani na hurta hikima, yana hurta hadisi Alkur'ani yayi bayaninsa, yana hurta hadisi yayi bayaninsa. Mun karanta wannan. To saboda haka za mu tsaya a nan, lokaci na gaba insha Allah za mu ɗora, za mu ci gaba da yi har illa ma sha Allah. Allah ya taimake mu. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Za mu amsa tambayar kamar ɗaya ko biyu haka. Na bismillah. Na'am.
Wannan mutane na suna da masallaci ko suna jami'i masu sallar raka'a ɗaya?
Eh, su wa'annan da ake kira da wa'annan suke kiran su mushrikai, su suna da masallatai. Ayan ka je yanzu Kaduna, in ka je masallacin su wa'annan su jan gungun, duk ba za ka fahimta ba. Za ka ga sallah irin namu ake, za a yi kiran sallah, za a yi iqama. Amma su wa'annan na su baristan, su ba a iqama, haramun da duk kafurci ne iqama ko kiran sallah. Ban sani ba ko suna masallaci ko ba sa masallaci, ko kuma za su yi masallacin kama da coci coci, ban sani ba. Na'am.
Samu sallama da raka'a da ruku'i.
Ai ba sa wasu wane ne? A su ɗan gungu ai su sun ce ba na karanta muku hujjar su ba, wannan aya suke karanta, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Suka ce tun zamanin annabi haka aka gado abin yau da gobe, yau da gobe. To amma a wani littafi sun yadda ana iya gado wannan? Ba za a gado gemu ba, ba za a gado su hadisan Buhari da su Muslim da sauransu ba. Na'am. Eh, bari wannan menene?
Aka samu sunan da yasa ake kiran su Ƙala Ƙato? Menene dalilin da yasa ake kiran su suna Ƙala Ƙato?
Eh, dalilin da yasa ake kiran su Ƙala Ƙato tun lokacin zamanin Maitatsine. 19 ina jin ko 82 ne ko 82 ne ko 81 ne? 81. Shi Maitatsine haka yake abin nan, suna ga masu karanta hadisai da sauran littattafai suna karanta maganganun ƙatti ne, sai suna kiran su wayannan ƴan Ƙala Ƙato. To tunda suna kiran wanda suke kushewa Ƙala Ƙato, su ma wancan suka mai da martani. Saboda haka su tunda a bakin su ake ji ƴan Ƙala Ƙato, ƴan Ƙala Ƙato, su ma sai aka ci gaba da kiran su ƴan Ƙala Ƙato. Ana kiran su ƴan tatsi ne saboda shi abin da Muhammadu Marwa in yayi bayaninsa, yayi bayaninsa, ya ga cewa har yanzu kamar mutane ba su karɓi bayanan ba, sai ya ce Allah ta sine, Allah ta sine, tunda ba Hausa sosai yake ji ba, abin da mutumin Marwa ne da Hulatanci yake abin nan, sai ya ce Allah ta sine, Allah ta sine. Na'am.
Dama bayani da nake so na yi shine kaso na ƴan Ƙala Ƙato.
Ɗaya guda biyu.
Na'am.
So za a ce kusan uku. Don har yanzu ma na akwai dunkule 'yan Kala Kato wataƙila na ba.
Yayi, ai an fara kenan, wannan farawa ne ai duk surkulewa san iyayen da zai tsaya rasan ai sai Allah, sai illa masha Allah, tunda kowa ganin damansa ne yake faɗa. Abinda mai tambaya yake cewa, ya ce ai suna iya kaiwa uku. Akwai asalin ƴan Marwa Mai Tatsi ne, wanda su ai ka san ka dubi wa'azin shi Marwa Mai Tatsi ne, ai sauraron rediyo haramun ne. Hatta ma maɓalli botur haka ko na riga shi ma suna kafa hujja sarabilun min qatranin, haka suna fassara abin wai da maɓalli ne haka. Saboda haka duk zaka wandunan su mai ta zuge ne, ba sa irin karatun boko da sauransu. Amma su wa'annan suna karatun boko, za su ma karanta harkar larabci, za su karanta. Su dai ba za su yi imani da wani abu wanda ake kiransa littafai na addini ba in banda alkurani a riya wasu. Saboda kana ya ɗaukan su uku. Ai mun ce kare wuce, amma da kai sai mu rufe ko? To, ta ina masallacin yake? To, specialist. Amma su wannan suna sallah irin namu? Eh, ai da ma raka amma ba wai raka bace, ai na ce maka tsayuwa ɗin nan suna ai suna abin nan, tsayawa kawai zaka yi. Ka yi addu'a da harshen da kake buƙata, amma ban da karatun Qur'ani. Daga nan sai ka tsuguna, sai ka yi sujjada, sallah ta ƙare. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga nan muka tsaya ku.